Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya ɗan Ali Haidara. Hussein wa Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya ɗan Ali Haidara. Ya imamuna, ya masum, ya waliyina wa mazlum, ya imamuna, ya masum wa mazlum. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya ɗan Ali Haidara. Ya imamuna, ya masum, ya waliyina wa mazlum, ya imamuna, ya masum wa mazlum.
Juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Freedom for Zakzaky! Freedom for Zakzaky! Freedom for Zakzaky!
Ashura su sun ɓata har tayim dukansu ba sa a Ashura. Yanzu sun canza mu batun fatawar su kisan gilla ne karara.
Shahidin Karbala. Labbaika ya Hussein, ya ɗan Ali Haidara. Hussein wa Hussein, ya shahidin Karbala. Labbaika ya Hussein, ya ɗan Ali Haidara. Ya imamuna, ya ma'sum, ya waliyina wa mazlum. Ya imamuna, ya ma'sum wa mazlum.
Nasara ko shahada, harbi ko mu joya, Leno saranda, Leno saranda.
Na yi kuka na juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ya ɗan manzon Allah, ɗan Ali waliyin Allah, ɗan Zahara mai fadala, ya hujjar Allah a cikin bayin Allah, ya ajiyar Allah a cikin bayin.
Husaini. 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 Husaini.
Nai kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini. Juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Allah mai iko, kai ne ka yi Imamu Husaini.
Husaini.
Ko me aka yi mar ka sani, Allah kana gani.
Husaini.
Ka ƙara tsinewa wanda suka zub da mar da jini.
Husaini.
Ka yi musu dukkanin nau'i na azaba don Husaini.
Na yi kuka na yi juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ashura ranar juyayi ce na wafatin Wafatin Imamu Husaini ɗan Ahlul Baiti.
Husaini. Husaini.
Ƙara dubun tsira Allah ka ninninka salati.
Husaini.
Bisa manzo da Ahlul Baiti ta'aziyar Husaini.
Na yi kuka na yi juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kafin in zarce ina roƙonka ya buwayi.
Husaini.
Isar da juyayi na da ta'aziyya ga masoyi.
Husaini.
Jikan Imamu Husaini Al-Musawi wali.
Husaini.
Na yi ma ta'aziyya Ayatullahi Khomeini.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد، يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
إن الموت عندنا وكرامة.
Nai kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ya ɗan manzon Allah, ɗan Ali waliyin Allah, ɗan Zahara mai fadala, ya hujjar Allah a cikin bayin Allah, ya ajiyar Allah a cikin bayin Allah, ya hasken Allah a cikin bayin Allah, ya hanyar Allah a cikin bayin Allah.
Husaini. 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 Husaini.
Nai kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Allah mai iko, kai ne kai Imamu Husaini.
Husaini.
Ko me aka yi marka sani, Allah kana gani.
Husaini.
Ka ƙara tsinewa wanda suka zubi damar da jini.
Husaini.
Kai musu dukkanin nau'i na azaba da Husaini.
Dai kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ashura ranar juyayi ce na wafatin Wafatin Imamu Husaini ɗan Ahlul Baiti.
Husaini. Husaini.
Ƙara dubin tsira Allah ka ninninka salati bisa manzo da Ahlul Baiti, ta'aziyar Husaini.
Husaini. Dai kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kafin in zarce, ina roƙonka ya buwayi, isar da juyayi na da ta'aziyya ga masoyi, Jikan Imamu Husaini Al-Musawi wali.
Husaini. Husaini. Husaini.
Na yi ma ta'aziyya Ayatullahi Khomeini.
Kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Na ta'aziyya izuwa gurin Sharafuddini Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, gwarzon addini.
Husaini. Husaini.
Malam ya haƙuri da juyayin Imam Husaini.
Husaini.
Mun ma bai aza mata ya ka kashe maƙiya Husaini.
Dai kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ranar Ashura, ranar da kowa ke kuka, Aljannu da mutane har da dukkan mala'ika, Dukkan halitta tana yi da nata irin kuka, Suna kukan juyayin zubi da jini na Imam Husaini.
Husaini. Husaini. Husaini. Dai kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ranar juyayi, rana ta shekar da hawaye.
Husaini.
Ranar famin ciwon muminai ce da waliyai.
Husaini.
Ba mai farin ciki ran Ashura sai wawaye.
Husaini.
Tsinannun Allah ne ke murna da kashe Husaini.
Dai kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ranar jimami, ranar iyakar bakin ciki.
Husaini.
Ranar zaman makoki ce ga dukkan makhaluki.
Husaini.
Rana ce ta yawaita salati zuci da baki. Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Rana ce ta yawaita salati zuci da baki. Dukkan mai imani zai kuka da kashe Husaini.
Kuka nai juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Har wasu na cewa cika ciki ranar sunna ne.
Husaini.
Ai ko haka siddan ma cika ciki ai haramun ne.
Husaini.
Cuɗa ruwan rijiya sa zare a allura ku gane.
Husaini.
Al'adun banza ne ƙirƙirar aduwan Husaini.
Nai kuka nai juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kulu washrabu wala tusrifu ai aya ce.
Husaini.
In hadisi ya yi karo da aya ku bambanci.
Husaini.
Ba hadisi ne ba, iji ulil ulmi suka ce.
Husaini.
Ya Allahu.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته.
Allah ma a ranar ya yi fushi da kashe Husaini.
Nai kuka nai juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Tun manzo na nan ya yi juyayi ya koka.
Husaini.
Fatimatu Zahra da Imam Ali ma sun koka.
Husaini.
اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 اللهم صل على محمد وآل محمد.
على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل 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 محمد.
A turo wannan nan.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Lura yake da aikin da shi kai wanda zai lebur ɗin aiki ba har ya kusa ya warware.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Inna anzalnahu ƙafa bakwai bakwai. Qul huwallahu ƙafa bakwai.
Na'am. To ku wuce markaz. Makabarta akwai mishkila, ku wuce markaz kawai. Saboda ba ku san wurin ba.
La ilaha illallah ƙafa 21. Ya Latifu ƙafa 21.
Ya Latifu ƙafa 21.
Fatihatul Kitab.
Suratul Fatiha Kitab.
Salati 11.
Salatin Annabi 11.
Ya Arhamar Rahimin, ya Rabbal Alamin, ya Ilahal Awwalin wal Akhirin, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimin. Allah tabaraka wa ta'ala, wannan bawan naka ka karɓi shahada. Allah ka jibinta shi ga inda ya jibinta al'amari ne. Allah ba shi san komai ba ga Abubakar face alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala, alkhairin da muka shaide shi da shi, Allah ka shaide shi da shi. Allah tabaraka wa ta'ala, ka halicci wasu bayi waɗanda ka kawo azaba, amma shi bai da wani ubangiji wanda ya ka dibin rahama ta sai kai. Allah ka sa shi cikin rahama. Allah, idan mai laihi na gare ka, Allah ka tsallakashe shi da laihi ne. Alfarmar Imam Husaini da hito domin ne. Allah, muna roƙo da bara gare ka, dukkanin shahidan mu ka karɓi shahadar su, ka su ga abin da suka bari. Allah, ka yi kishin jinin su, ka isa musu da waɗanda suka zub da jinin su. Kuma muna roƙo da bara gare ka, Allah ka cishe mu abin da ka ci. Allah ka sa mu zo muna da durinka idan mu ka kashe mu na shahidai a wajen. Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka jagoran mu da zan sanadiyan fahimtar mu ga wanga al'amari, Allah ka saka mai da mai ka tsallakashe shi ga tarkon da suka sa shi, ka isan mai, ka cire mai damuwa da duk abin da ka damuwa da. Allah ka kwato shi ga hannun waɗanda azzalumai, ka ba shi lafiya da shi da mai ɗaki ne duk dukkanin yan uwa baki ɗaya. Allah mu kuma ka gafarta mana da dukkanin muka gare da tabbatar shi mu cikin wannan haraka da yaƙini da ikhlasi ya mu same ka. Sai subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah ya ba mu albarka. Malam sai ga samun ruwa da
وآل محمد. اللهم صل
Kursiyu ƙafa ɗaya da bismillah.
Ya Latifu ƙafa 14.
Ya Latifu ƙafa 14.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Masauki na kewa, Allah ka yaye mishi kewa. Allah ka saukar da rahamarka kamar wanda ya shiga cikin jama'ar Imam Husaini. Allah ka sa bisa ga hakika ka tashe shi a tare da wannan jama'a. Allah ka tara shi tare da wannan jama'a. Allah, dukkanin shahidan wannan waƙi'a tun daga Gyallesu har zuwa Husainiya, har zuwa Abuja, har zuwa Kaduna da sauran wurare na wannan waƙi'a ta jiya. Allah ka amshe su, ka amshi uzurin su. Allah ka sa musu mutuwa ta zama musu hutu, ya kasance sun tashi a lahiya shahidai. Ubangiji Allah kuma Allah ka azurta mu da rabon da ka ba su. Dukkanin mu nan da muka halarci wannan janaza, Allah ka ba mu ladan halarta wannan janaza. Allah ka biya ma kowa da buƙata ta alkhairi. Uwaye da kakanni da malamai da surukai da a cikin ƙasa su ma Allah ka shafe su da rahama. Allah ka isa saƙon addu'o'in mu gare su, ka sa haske cikin kaburbukan su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Mu cika da Fatiha.
Nasa Da
Husaini.
Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu wa alihi wa man walahu bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kila duk da 'yan uwa muna ganin abubuwan da ka faruwa cikin ƙasar ga, musamman ma dai jiya da yake alhamdulillahi da suna ƙoƙarin cewa suna yaƙo mu saboda muna Free Zakzaky, wato muna cewa a saki jagoran mu da aka kama. To amma yanzu ya hito hili cewa gwamnatin Wahabiya ta muke da ita a Najeriya. Wato Wahabiyanci na irin na Saudi Arabia, ya ma wuce na Saudi Arabia, shi na ka yaƙo musulmi a Najeriya. Saboda haka alhamdulillahi da yau sun hito ga duniya cewa da Shi'a da ma'abuta Shi'a suke yaƙi. Ko da kwamishina ya ce ba haka ba, ƙarya shi kai. Saboda haka muna godiya ga Allah, abin da Allah ya azurta irin su Malam Abubakar Garka Jibo da kuma 'yan uwa uku a Bauchi, uku a Azare, uku a Gombe da sauran wurare. To duk abin da kowane muna ka buri wanda ka gwagwarmaya. Saboda haka Allah shi kai su tare da jama'a Imam Hussein. Kuma wanga rubushi na ga gwamnatin Najeriya. In ya zan gwamnati da ya kamata ta tsare al'umma ta kewayo su da makami tana kashi, to kaskanci ya taho gare ta nan gaba kaɗan. IG inspector na ƙasa ya shirya ma tabbacin tunnan duniya samun kaskanci. Amfani da halsashe ga mutane alhali ga barazanoni cikin ƙasa masu yawa. Yanzu akwai 'yan kidnapping, akwai barayin hanya, 'yan fashi da sauransu, duk ga su nan cikin ƙasa, amma sai mu aka jiyo makami gare mu. To insha Allah nasara tana nan kusa ta kwato jagora insha Allah. Don dama in kaga ana haka ana dakewa, to insha Allah ta'ala nan gaba in sun ka taho da kun ka ga jiya mutanen gari su ma sun zan tare da su. Haka kuma ko a Katsina mun ga wanda mutanen gari suka zama tare da su. To haka zuwa gaba zai zama sun waye gari ba su da kowa insha Allah. To da haka abin da naka ƙarfafa 'yan uwan Illela, gaskiya Allah maɗaukin sarki ya yi ta ƙarfafa mu a cikin Alƙur'ani. Wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki, ko as sama in dai muminai kuke. Kuma Allah ya tabbata mana ko da 'yan kaɗan muke ba mu da makami, kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasira bi iznillah. Saboda haka kada mu yadda ya zama sun samu na tsoro, su sun kai zalunci. Ko akuya in ta ɗibi garin mutum cikin ƙwarya, in ka zaburo tsoro ta kaji. To bale ya zama mu za su samu tsoro, bancin ko mu sun ka kashe. Bai kamata mu ji tsoron su ba. Wala takhafuhum, Allah ya ce, wa khafuni in kuntum mu'minina. Kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na, Allah shi abin tsoro. Duk da an ka dogara ga Allah, jiya duk bala'in su dan uwa guda ɗaya sun ka kashe a Illela. Duk wutar ko da sun ka tare sun kai. Su adda kunama, kuma su sun ka aje kunama sun ka sheka.
To ko yanzu wallahi 'yan uwa sun ka dake, duk ƙarhin da suka iya ƙaruwa na banza na. Allah yana tare da mai gaskiya. Gaba ɗaya ma abin da sun kai a ƙasa yana na yanzu yana taɗe su. In mutum ya jiya, tun jiya ba su yadda da su faɗi cewa sun yi ba, cewa sun kai ba su yi ba. To wanda ya ce in an ka hito sai sun yi kaza, sun yi kaza, yanzu kuma an ka hito, ai mun gwada musu maza muke, saboda sun ce ka a hito, an hito sai sun yi kisa, mun hito. Sun yi kisa sun dawo sun ce ba su kashe kowa ba. Saboda haka 'yan uwa mu kwantar da hankalinmu, kowa ya zauna gida ne, kuma markaz ya zama ana yawan yi, ana zama tare da markaz. Nan Illela akan buhun gumi mutane sun saba su yi bala'i da kwastam. Ba an saba haka ba? Balle akan la ilaha illallah. Saboda haka gaskiya, to har yanzu ma ashe ana yi. To don Allah mutane kada a samu tsoro. Ba mu taɓa su, amma wallahi in sun ka taho suka ce za su yi mana wani gicce-giccen da ba mu gamsu da shi ba, za mu taka musu birki. Kuma in sun kai wani abu, to mu ko Allah zai taimake mu akan abin da za mu yi. Don dama shi kariyar kai ko ga constitution ka'ida ta, in an ka kai ka ga bango dole ka dawo. Saboda haka mutane su zama cikin natsuwa, kar ka damu da ga mota can ga mi, mu ba can Sokoto muke ba. Duk bala'in da sun kai na maita da haukar su ba bisa kan mu sun kai ba. Shekaran jiya ba a ga wanda sun ka jajirce bakin markaz cewa sai sun tarwatsa 'yan uwa ba? To da 'yan uwa sun ji tsoro, da yanzu wurin bai zan tarihi ba, Husainiya. To wallahi kar ku yadda, wala yastahiffannaka allazina la yuqinuna. Kada waɗanda ba su da yaƙini su ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Allah ya ce wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Saboda haka kada a raunana, kada a ji tsoro. 'Yan uwa ma in sun samu na duk kace ka kewayo ka dawo, su Harisawa ma ya zan ka'ida duk kwanukan ga su zan sun hoke markaz. Kai ma wanda ordinary dan uwa ko ba Haris kake ba, yanzu kowa Illela mun sa shi Haris. Kowa ya zama bakin daga, don wallahi in ka ga an kare da nan, wallahi ko gidanka baka zama. Kada mu yadda mu ba su wannan sakaci. Da mun ka ƙyale Abuja, ba ga su sun biyo mu duk jihohin mu ba. Da yanzu mun yadda duk mun ce akan 'yancin jagora, ya za a yi jagoran kana cikin matsala ka dawo gida ka sa hiram ka kulle ka kwanta ka yi kwana, kana tsammanin za a ƙyale ka? Ba an yi ta faɗa mana haka ba? To ba yau ga sun biyo mu da'irorin mu ba? To mu kori 'yan iska wallahi sai sun koma Abuja, mu kuma yi tsaye sai sun saki jagora. Shi an mahita gare mu da kosu, don kosu mun kai musu nan sun rasa wanda za su yi da mu. To mahita wallahi mu macin lamba sai sun saki mallam, kuma muna iyawa daga gare mu na yawan mu wallahi ya wuce Najeriya a yi mana renin wayo, ba za a yi mana takin heda da yawan da a gare mu ba. Saboda haka ya rage daga 'yan uwa, kuma a kusanci Allah. Irin waɗanga azzalumai wallahi sai ka riƙe Allah, zikirora, salloli, addu'o'i in kana yi, wallahi in an taso ma jin ka kai kamar ƙarhe kaka tamna, komi baka tsoro. To Allah ya tabbatar shi mu. Muna zai amfani da dama in jajanta mana da kuma sauran 'yan uwa da suka yi ta bugo muna daga wurare daban-daban, shugaban mu'assasar Shuhada Malam Abdulhamid da sauran 'yan uwa irin na Gombe, Katsina, da duk sun yi ta cewa in muka zo mu ce suna yi ma 'yan uwa na Illela. Allah na ya zaɓe ku. Ai duk da'irori an yi, amma Allah inda ya ga ya kawo shahada ɗin don ya yarda da abin shi ɗaga shi, to nan Illela. Ai ga can Sokoto an ka tsallake. Duk da yake mutumin Sokoto na, amma nan na ta fi tasiri. Don yau muzaharar da mun kai yau da jiki nai ta hi ta jiya tasiri. Saboda layi layi jama'a sai za an falka zukata. To Allah ya tabbatar shi mu. Don muna yi muku gaisuwa a madadin 'yan uwa, kuma Allah ya isan muna. A ci gaba da yi ma IG mugunya addu'a. A ci gaba da yi ma Buhari mugunya addu'a. Allah bai mai da addu'a wanda an ka zalunta. Addu'a wanda an mazlumi ba a maishe ta. Laisa bainaha wa bainallahi hijabun, ba ta da shamaki. Direct take wurin Allah. To Allah ya karɓar muna. Assalamu
alaikum. Tare da ɗaya daga cikin 'yan uwan jini na wannan shahidi. Algafarta malam, ko za ka gaya mana sunanka?
Sunana Sani Bello.
Ko yaya zumuntarku take da shi wannan bawan Allah?
Kawuna na.
Iko sai Allah. Ko me za ka ce muna a taƙaice game da shi wannan bawan Allah?
Wanda zan ce dai an zalunce shi, Allah ya ji kanshi, shi mashi rahama.
Ko yaya alaƙar shi take da ku 'yan uwan jini haka?
Mu alaƙar shi lahiya lau muke zaune da shi.
Ko za ku iya tuna muna wasu al'amura nashi na irin zamantakewa ko zumunci ko wani abu kama?
Gaskiya yana da ƙoƙarin zumunci da kyautata ma 'yan uwan shi, kuma babu wani ɗan uwan shi wanda yake hushi da shi.
Allah ya girmama ladan ku, Allah ya gafarta. Akaramakallahu, ko za ka gaya muna sunanka?
Sunana Lawali Ɗan Umaru.
Malam Lawali, yaya kuke da Malam Abubakar?
Matsayinmu da Mallam Abubakar, abokina na tun muna 'yan ƙanana, tun muna da shekaru 'yan cino-cino, kamar shekara biyu biyu kusan tare mun ka tashi har girmanmu. Lokaci ɗai mun ka yi sana'an mu guda, wurin sana'an mu guda da shi har mun ka girma. Duk da talla tare mun ka yi ta har muka girma. Lokacin aure muka yi arme tare, ɗaya rana muka yi aure da ni da shiya. Shi ma ka auren ƙauna ta ita a ga hannu ne. Sannan ban da wani aboki duniya ga halin yanzu baya ne, ban da wani wanda ya wuce shi.
Akramakallahu, lallai ko irin haka za ka fi kowa sanin halayen Malam Abubakar. Ko za ka ɗan gutsura mana wasu kaɗan daga cikin halayen shi da ibada shi da sauransu?
To alhamdulillah, Mallam Abubakar Allah ya kaddare shi tun muna yara, tun kamin mu fahimci harka. Tun kamin mu fahimci harka, ni na riga shi fahimta harka, amma shi yana son duk abin da zai gani ya yi shi bisa ga yaƙini. To sannu a hankali, sannu a hankali aka waye gari haƙiƙani magana ta gaskiya fi sabilillahi Mallam Abubakar ya hi ni, magana gaskiya in ganto a faɗe ta, ya hi ni ƙoƙarin ibada. Akwai ƙoƙarin ibada ƙwarai, akwai miƙa wuya, kuma ya miƙa wuya 100% hau komi da komi nashi ya sawwala shi, ya maishe shi, ya bashe shi saboda Allah da Annabi.
Da yake kafi kowa kusan sanin halayen shi, yana cikin 'yan uwan da suka yi hijira zuwa Illela. Ko za ka iya kwatanta muna yanayin samun shi kamin yowa hijira Illela?
To alhamdulillah, kamin wannan, kamin yowa Mallam Abubakar nan, alhamdulillah, Allah ya kaddara duk abin da muka yi tsakanina da ni da shi, to akwai wani abu wanda ni in ina da, to yana da, in bai da, in yana da, ina da. Alhamdulillah, babu wani mahaluki wanda ka ci gashi ya san takamamman sirrin tsakaninmu da ni da Mallam Abubakar. Hakika ni babu shi, ko mata ne haka, ni kuma nawa mata, sai dai abin da na faɗa musu. Hakika ni babu wanda ya san sirrin da a tsakaninmu. Don haka ko da Allah ya kawo hijira, gurgudu wallahi muna da wadatar mu. Allah ya kaddare jarabawa ta shigo, mun ɗauka, kuma an samu jarabawa, amma kuma gwargwado daga baya Allah ya yi fatahi.
To ko za ka ɗan tuna muna yadda yake gudanar da mu'amala ta da sauran 'yan uwan zumunta shi, ko 'yan harka ko waɗanda ba 'yan harka ba, 'yan uwan zumunta na jini?
To alhamdulillah, 'yan uwa na jini babu wanda ka kuka da shi, babu wanda ba alheri ne zai faɗa ma ba. Duk wani ɗan uwa ne na jini, bakin iya nawa sani, hakika ne babu wanda ba alheri ne zai faɗa ma ba. Yanzu haka ma tuhowar da mun kai, akwai magaji ne wanda suke uwa guda, akwai auna ta wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ita ma ta taho ne da sauran 'yan uwa.
To masha Allah, muna miƙa muku ta'aziyya, Allah ya girmama ladan shi, Allah ya ba mu haƙuri baki ɗaya.
Amin, Allah shi ba mu albarkacin su, Allah shi ba mu abin da Allah ya bashi.
عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Kamar yadda Malam Musa ya ɗan fara matashiya haka dangane da rumors wanda ka shiga a cikin yan uwa da kuma kowa ke da duk wanda ya ji labari, maimakon ya tantance labarin nan sai ya zan ya shigo mu yan uwa da shi, wanda yake mu yi la'akari da wani abu. Na farko, makiya Allah suna cin nasara ga ma'abuta addini ne ta hanyar farfaganda. Saboda yanzu an kai rumors an ka tsoratar da ku, to cikin kashi 10 an yi kashi 9, kashi guda na sun ka rage. Duk sanda an ka sanya rumors cikin ku, an ka tsoratar da ku, ko ba ku lura ba, to cikin kashi 9, kashi 10 an yi kashi 9, kashi guda na rage. Ma'ana kenan ƙarfin imani da niyya wanda a cikin rayuwarku, to kashi guda na rage. Kila ce muku in ha ku sai ku wace in kuka tsorata. Wannan ya kamata mu ɗauki darasi ga sahabban Annabi rahama, Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan an yi yaƙin Uhud. To a wannan lokaci kun san an yi Badar. Da an kai yaƙin Badar, bayan an yi yaƙin Badar an ƙare, musulmai su suka samu nasara ta bayyane da ta ɓoye a wannan lokaci. Sai suka fahimci su kuma kamar an ƙware su, sai suka yi shirin ainihi bayan an yi Badar sai suka yi shirin Uhudu. To kuma Uhudu suna kallon su suka samu nasara ga yadda suka kallo, wato ta bayyane, alhali amma dai mu muka samu nasara. Fata an kai mun kai sha, to mu muka samu nasara. Sai dai su kuma wasu maƙiya Allah suna kamar mu an ka walakanta ko aka tozarta, amma nasara gare mu, domin ita shahada ita kanta nasara ta, saboda shi addinin Allah subhanahu wata'ala yana ɗaukaka shi da jinin shahidi, ko ba haka ba? To sai suka sake sa wata rana, sai suka ce a sa ranar mausam, ma'ana ranar kasuwar baje koli a wannan lokaci wadda aka haɗuwa a haɗu da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An aza manzon Allah zai tsorata, suka ce a sake sa rana, manzon Allah ya sake sa musu rana. To ranar nan da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sa sai ta kai, sai zan bayan ranar ta kai su kuma ba su yi wani shiri ba. To sai ainihi shi Abu Sufyan sai ya jinga da wani security na wanda ya iya tarwatsa mutane, ya sanya farfaganda a cikin mutane, ya ce abin da suka buƙata yanzu ga shi lokaci ya yi na alkawalin da an kai, kuma hita za a yi, kuma ya san manzon Allah hita zai yi, don ya tabbata manzon Allah zai hita. To yanzu me ya kamata? Kawai sai ya yi amfani da wannan security ya saka cikin ainihin sahabbai, ya sanya farfaganda domin a razanar da sahabbai. Ya saka kuma ya ci gaba da cewa innan nasu qad jama'u lakum fakhshawhum, wallahi sun yi muku tanadi. Sun gayyato sojoji daga Rum, sun gayyato sojoji daga Farisa, sun gayyato sojoji daga kaza, sun gayyato sojoji daga kaza. Dan haka fakhshawhum, wallahi ku ji tsoron su. Wallahi ku muku tanadi ko. Ashe kaga farfaganda ɗaya ta ba a yi tanadi komi ba, kuma shi bai yi shirin hita ba. Illa farfaganda ta. Kaga a wannan lokaci mi muminai sun kai, sai sun ka ce haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wannan shi abin da Allah da manzo sun kai mana alkawari. Sai Allah ya ce kaga daga ƙarshe wa ma zaduhum illa imanan wa taslima, wannan bai ƙara musu komi ba sai imani da miƙa wuya. Don yanzu a kaddara hitar shekaran jiya da ba mu yi ta ba, to da za a iya komowa cikin gidanmu aka kama. In muna kallon kila wannan haɗuwar da muka kallon in an ka yi ta ai za a samu, tun da ai kowane ɗan uwa ya san akwai mutuwa a cikin ita wagga harka, sai da alama Zakzaky gaskiya bai yaudare mu ba. Dan ni gaba garan ma ya jinjina gaban wasu yan uwa ma nan, wasu suna nan, ya ce duk wanda ya saka harkar gaba don ya mutu ba ya tayi a je kawai. Ko ba a lura ba? Ya ce shi ma zai yi jinjina, duk wanda ya taho ba don shi mutu ba to ya tayi a je. To kuma mun san ba su kashe mu duk gaba ɗaya. Sannan mu yi la'akari da cewa jagoran yanzu yana can. Duk fafutukar da aka yi domin cika umarnin jagora na cewa kada mu yadda dukkan abin da an ka san ana yi ya tsaya. In ba don haka nan ba, ai da duk tarewa muka yi mu koma Abuja ma, sai ya zama mu tsaye da komai ba. To kuma in muka yi haka nan kamar mun ba da wata kafa na. Sannan kuma ba mu cika wani ba'alin umarni na shi jagora ba da ya ce ka a bari komai ya tsaya. Ko ba haka ba? Kaga sai zan wannan cika umarni na, kaga kuma alhamdulillah wanga dan uwa yayi nasara, ko mu mun yi nasara. Ko ba haka ba? Abinda an kai yayi nasara ko mu mun kai nasara, kuma harka ita ta ɗaukaka, kuma ita ta ribanta. Don za ka ga a sanadiyyar wanga abin mutane gari suna tausaya ma 'yan uwa. Don ni na gani ma tun cikin muna muzahara ma, wato suna cewa Allah shi isan muku, Allah ya isan muku. Mutanen gari gaskiya nan ma sun yi tururuwa suna zakkuwa gidana suna Allah ya isan muku, Allah ya isan muku, Allah ya isan muku. Ko ba haka ba? Kaga wannan in ka diba za ka ga hanyar ta, kuma hanyar hakan take. Kuma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai kauce mata ba. A haka ya bi ta. Don da an ka zaka wa manzon Allah, to manzon Allah ga abin da kuka ji cewa su Abu Sufyan sun tanadi, sai ce wallahi shi manzon Allah ko shi kadai na sai ya hita wajen yaƙi, ya ce ko shi ɗaya na sai ya hita. To kuma sai ya san Hitar sai ta haifar da natija ta sahabbai. Sai Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadli. Don wani wuri na an ka yayata kasuwar baje koli, an ce su sahabbai sun ce da kayayyakin su na sana'a, kuma sun ci riba hani'an mari'a. Sannan kuma sun ka taho wasu kaya wayanda babu Madina sun ka taho da su, kuma sun ka ci riba hani'an mari'a, kuma ba a yi yaƙin ba, amma kuma an tsorata an ka ce ana yaƙi, kuma sun ka zo sun ka aka yaƙi. To kaga wannan shi ya kamata irin abin da muka ji wata rana na san sai da alama an yi wani program wanda aka ce ma mu'tamar na tattaki da Ashura. To ya ja wani hadisi na Imam Ali yana cewa ku ji tsoron Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah wa nazmi fi umurikum, da nizami ga al'amarin. Don haka ko da sako ko umarni ko wata magana akwai inda ya kamata ka cirace ta, ko ba haka ba? Ba ga kowa da kowa ba, kowa ya ji sai ya kyarra wala ƙasar da bugomi ya ce kaza, don haka wala a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kyarra wala wani bufur ya bugo min ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Kaga yanka haka wata propaganda ta su suka watsa cikin musu, kuma alhali mutuwa mun san akwai ta ma kole abin da suka yi muna ai yanzu ma na kashewa komowa baya na suka yi na kuma wanga abin ai duk bayana ya kamata su ɗauki wani mataki wanda a gaba, ko ba haka ba? Sannan kuma ko mutuwa ta ai mun isa mutuwa. Mahi yawan mu ɗin nan wasu daga mai ɗa 15 sai mai ɗa 20 sai mai ɗa kaza, ai ko yau yanzu kan mutu ɗiyanka sun ka ci gaba ai shikenan, ko ba a lura ba? Abin da ba buƙata ai ka isar da shi. Ko mutuwa ai fi ma na budda an san dai akwai mutuwa, ko ai kowa ya san akwai mutuwa, a ce a kaddara ma ba fafata ba, ai gashi nan ba gashi nan an mutu ba. Su 'yan sandan nan da buɗe wuta an ka mutu, ko ba a mutu ba? Kuma ai ta ana cikin ta ko? To 'yan sanda na da buɗe musu wuta kun ka mutu, ai kaga musu sun ka buɗe musu wuta ba. Sannan kuma mu bai kamata a zo a ci mu da farfaganda ba, mu yan uwa gaskiya akwai inda muka jin sako wanda ya kamata mu je, ko ma mutuwa ta ma ai shikenan, mun san akwai mutuwa dai. Ai Imam Hussein ya san za a kashe shi, ba an yi ta ba shi haƙuri ba, ana cewa Imam kai hankuri, kai hankuri, ya ce a'a shikenan, ya san ai zai mutu ya ce. Don haka ma wasu su suka yankan jikinsu ma, in an tambaye su me yasa, ai me yasa kuka yankan jikin ku, alhali shi in bai haka ce a'a ya yi haka ba ina mai yan wasu ba, ma'ana ina ba da misali ce ai ya san za a kashe ta, ya san za a yanke jiki ne. Duk abin da ka san an ma Imam Hussein ya san za a yi. Wallahi ina tabbata muku harin da an ka kai wa malam ya san za a kai shi, sai dai bai kamata shi faɗa ma yan uwa ba kashi, wallahi malam ya sani ko ba al'umma, amma dai bai kamata shi faɗa ma yan uwa ba, amma ya duk san abin da zai faruwa shi malam, ko baka lura ba, amma dai ya faɗa ma yan uwa razanar da suna shi na sa shi mallam bai faɗi ba, amma ya san za kuma ya san ko mutum nawa za a kashe, yana da labari ya sani. Kakka azawa shi mallam bai sani ba, ya duk san da abin da ka faruwa ya san da shi, amma bai kamata a faɗa ba. To ya kamata lallai ku san cewa mu zan cikin hayyacin mu, addini na muka yi, ko ba a lura ba? Sannan kuma addinin ga mun yadda mu mutu akai ne saboda yaƙinin da aka gare mu ga shi wanga addini ne, don haka muka yadda mu mutu. Kuma don haka muka wasu suna ganin kamar mu mun kashe rayukan mu ga banza, mu ko muna ganin gashi kamar yadda mallam sai daga cewa kan buhu guda an halbe mutum, wani ma lebarci na kai an kare a bashi 500 an ka halbe shi ya mutu. To mu nan Illela aka gwada ma mutuwa tun da kan buhu an mutu, kan abin gan taliya an mutu, ballantana kan addini kuma mun san mu adda riba. Yau ko kurkuku ka shiga kan addini ai zaka kana da ɗaukaka, ka samu wata izza da ɗaukaka ta wannan addini ne. Allah bai lakanta, sai dai ita jaraba ita kuma wato dama hanya haka nan take, ko ba haka ba? Inda ana iya ɗauke wanda annabi ya kamata a ɗauke ma. To kaga tun da haka nan na mun san da haka nan, illa kawai mu yi ta addu'a. Abin da ya kamata mu yi ta yi, mu yi ta zikirin warar da lawal lazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu alkhaira wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Yanzu ma ko da masallaci ne kawai yan uwa su yi ta wato ainihi kamar yadda suka sani ko kamar yadda suka saba su yi ta. Mun riga mun dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ci gaba da wanga zikiri wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu alkhaira wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wanga wato wani abu na wanda zai iya taimakawa sosai da sosai gwargwado. Kun ga wasu 'yan uwanmu dama Malam Musa daga baya an janye wannan taya na cewa a taya da su Sakkwato haka, sai zan an janye ta, amma dai an samu wata asibiti wadda ta dace an kai su, ko ba haka ba?
Da yake ba mu yi magana da shi Mallam Musan bana har ya sake sanarwar cewa an abin ga. To daga baya dai an kaga cewa a jaye tahiya da su Sakkwato ya yi cancanta, tunda akwai inda aka samu a musu aiki, sai aka jaye wannan magana sai a Sakkwato, amma nan an samu wani wuri an ajiye su a yi musu magani irin yadda ya kamata. A cikin akwai wasu waɗanda ka taimaka a gwargwado, ana kula da su waɗannan yan uwa ɗin nan haka, ko ba haka ba? Wato ana kula da su. Saboda haka da Allah mu zan cikin hayyacinmu sosai da sosai, mu zan cikin hayyacinmu ƙwarai da gaske, kuma mu dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda ya dogara ga Allah, Allah subhanahu wata'ala ya isan mashi. Yau in muka duba za mu ga halin da ake ciki ma yanzu nan ma Illela, mu duba mu gani ma yanzu abinci ma shinkawa yanzu buhu guda ya zan kamar ka ɗauko koki in an gane ka da shi. To kaga irin wagga rayuwa ma, ai gara ka koma ga Allah subhanahu wata'ala yardadde, ya yi bisa ga wagga rayuwa wadda yake ma hatta da ba a neman maka wani abu ba, sannan ba wani albashi aka yi ba, a baka komi ga arzikin ƙasa, sannan kuma an sa ma wato ƙahon zuƙa, kuma ɗan abin da kaka yi ma kana ciyar da iyalinka ma sai an raba ka da shi. In ka diba za ka ga hanyar ta an ka ɗauko na a kashe boda. To kuma su ba ku sani ba gaskiya, su wanda matakin da suka ɗauka sun ka gida na wanga abin namu da gangan na sun kai haka ne, saboda su ɗauki hankalin mutane dangane da ruhewar bodar da an kai, ka a kulan musu da waɗanda aka halbewa a boda, kai zan an samu su idanu, sai suka ɗauki hankalin mutane da wanga ya waƙa wadda take bayan ba ta kai ma wata ba, duk da yake ta dai girma tun da an samu shahidi. Ita waƙa ko kana ganin ta kaɗan, an samu shahidi ta zama babbar waƙa. To babba dai ta, amma dai bai kamata su gida ta haka ba. Sun ɗauki hankalin mutane dangane da abubuwan da suka wa mutane na musgunawa da ƙuƙuntawa. To amma yanzu sai a komo cewa ku ɗan bulaza, ko kun kai kaza, ko kun kai kaza. Ka ga maimakon ya zan an zage su, Allah a ne su, to sai ya zan an komo gare mu, mun ka jawo ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Alhali ga wani abin da sun kai na shari wanda kuma sun saba yin haka nan, irin haka nan sosai da sosai. In sun kai wani abu suna son su ɗauke hankalin mutane, sai su koma ga wani abu kuma, ko ba a lura ba? In ka lura zaka ko irin Boko Haram sun yi shi ne da manufa don su ɗauke 'yan Najeriya daga wasu abubuwa, ka a samu su idanu da sauransu, da ke fas ɗin ga da komi da komi. To yau in ka diba zaka ga wani ma ya kamata ya yi tunani cikin garin ga, wai ashe akwai irin waɗanda bindigogi waɗanda an ka halbin su, an ka tashe su duk garin ga, ko ina ana ji, aka kai wa mutane hari cikin dare, ba su kariya ba. Wanda shi ya kamata, wai ashe akwai irin waɗanda bindigogi cikin gari, kuma suna nan a ce suna nan riƙe garin su, amma kuma aka kai wa mutane hari har cikin gida, a san ta sa ƙiyar ka gaba a abin ga, kuma in ka ce a kama agaji sai a ce babu makamai. Ashe akwai irin wai ga makamai wayanda aka kashe mutane haka, wayanda yau in ka diba zaka ga mista ka ga hankalin mutane ya tashi wa duk garin ga, ko ina kake kana jin ƙarar wannan bindiga, ko ba lura ba? Kuma kai kana ganin cewa da harkar gaba ta Allah ba ce, wallahi da mutumin da za ka kashe ya yi 500. Wallahi inda ba Allah ba ne, ita shahada zaɓe na, wallahi da an yi kashe mutum 500 ko 600 ko ma wani abu mai duk abin da an kace maka an kashe. Amma kaga sai Allah ya takaita ga mutum guda, su kan su yi mamaki a ce mutum guda ne, da kuma wasu masu rauni. Masu raunin suna waɗanda an ka aje, an samu wani wuri an aje su na sirri, ana na ana musu magani, ko ba haka ba? Don bai kamata a hita da su ko ina ba. Daga baya an ka janye wannan ainihi abin ka. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu. An kare za a ko zo a yi addu'a annabi ba, yanzu kuma za mu halarta mu musu gaisuwa haka insha Allah.
Juyayi da kashe ka Imam Husaini, juyayi da kashe ka Imam Husaini.